Bayan auren Sayyidina Hashim da Salma binta Amru, bayan auren da shi kwana 10, sai ya Hashim ya tare da matarsa Salma. To bayan Sayyidina Hashim ya tare da Salma ‘'yan kwanaki, sai Abdulmutallib ya ce, ya Hashim, sai ka ɗauki iyalinka sai mu koma zuwa ga Makka. Sayyidina Hashim ya ce, a'a Mutallibi, aini nan na fi wurin zama, a nan zan zauna. Sai Muɗallabi ya ce, a'a Hashim, ina tsoron kada ka zauna a nan, ka ga abin da ya faru a wajen ɗaurin aurenka da Salma da Yahudawan Yasriba. To kada ka zauna a nan, ganin ba ka ba ma nan, waɗannan Yahudawa su yi taron dangi su zo su firma su kashe ka. Sai Amru ya ce, a'a Muɗallabi, ai nan gidan gida ne na jarumai, gida ne na sadaukai, ai Mutallib ba abin da zai samu Hashim. Wannan ta sa Muɗallabi ya ce, to shikenan. Hashim ya ce, ya ku Abdumanafi, banu Abdumanafi, wato na halifantar muku da Muɗallabi ɗan uwana shaƙiƙi na a kanku. A ɗauki ‘'yan makullayen Ka'aba a bashi, ya ci gaba da kula da Ka'aba, ya ci gaba da shayar da ainihin masu zuwa ɗakin Allah ziyara, ya ci gaba da shayar da su. Wannan ta sa bayan Muɗallabi ya karɓi wannan ainihin halifanci, to Muɗallabi suka tarkata suka dawo zuwa Makka. Shi kuma Sayyidina Hashim ya zauna a nan Yasriba. To bayan zamansa da ‘'yan kwanaki, sai Salma ta ɗauki ciki daga ainihin Sayyidina Hashim, hasken Annabi Muhammadu, wanda Allah ya sa shi tun daga Annabi Adam ya dinga biyo tsatso bayan tsatso, mahaifa bayan mahaifa mai tsarki. Yanzu ya ciratu daga Sayyidina Hashim ya dawo zuwa ga Salma binta Amru. Salma ta ɗauki ciki da ainihin kakan manzan Allah, wanda hasken manzan Allah ya yi tajalli a jikinsa. To sai da Salma sai ya zama da cewa idan Salma ta zo wucewa ta cikin wata bishiya ko ta cikin wani dutse, sai ta ji ana assalatu wassalamu alaika ya nabiyullah. Salma sai ta ji ana sallama da taslimi ga hasken manzan Allah alaihi salatu wassalam. Wannan ta sa Salma ta zo ta samu Hashim, ta ce, ya Hashim, haƙiƙa ina jin ainihin duwar wasu da ainihin bishiyu da tsirrai suna sallama da taslimi a gare ni. Sai ce, ƙwarai da gaske ya Salma, ki riƙe wannan sirrin naki ne. Lokacin da wannan haske yake jikina, ni ma haka nake jin sallama da taslimi. Ya Salma, haƙiƙa Annabi Muhammadu, annabin ƙarshen zamani, annabin da ba mai girma da daraja kamar sa a gurin sarki Allahu, ta mu zai fita. Wannan haske tun daga Annabi Adam yake ciratuwa, yake biyo tsatso bayan tsatso har ya zo zuwa gare ni. To yanzu ya dawo zuwa gare ki ya Salma. Ya Salma, ki kiyaye wannan haske, ki kiyaye ƙimarsa da darajarsa da martabarsa da alfarmarsa da ƙadarinsa. Ya Salma, ki kiyaye wannan haske. Haske ne mai tsada, hasken annabin ƙarshen zamani. Salma ta ce, ya Hashim, na ji, na karɓa, zai kiyaye wannan haske. Wannan ta sa Salma kyanta da kwarjininta da kamalarta da haibarta da haske ya ƙara ƙaruwa ga Salma saboda hasken manzon Allah da yake cikinta. Wannan ta sa bayan 'yan kwanaki sai Amru ya ce a Hashim, ya ce da Amru, ya Amru, wato ni a gida.
Nake a nan yanzu ba abin da nake. Sai Amru ya ce, "To ya Hashim, wace sana'a kake so kai?" Hashim ya ce, "Ya Amru, aini na sabawa da fatauci, a je kasuwa a kai kaya a siyar, a siyo kayan da Makka take da buƙata. Dama wannan shine tsarin wato fatauci, ka ɗauki kaya ka je ka kai ka siyar a garin da ba naku ba, a kasuwar da ba ta garinku ba, sannan ka siyo kayan da babu shi a garinku ka kawo shi ka siyar. To wannan shine fatauci." To wannan ta sa sai Hashim ya ce, Amru ya ce da Hashim, "To wata kasuwa kake son zuwa? Akwai kasuwar Sham." Hashim ya ce, "Na san wannan. Akwai kasuwar Banu Ƙainuƙa'a, inda ka je ka ga Salma, kuka haɗu da Salma." Sai Hashim ya ce, "To ya Amru, ni ina ganin ai zan je kasuwar Sham, na fi wayewa da ita, na fi sabawa da ita." Wannan ta sa a tare da Hashim akwai daga cikin yaransa waɗanda suka zauna tare da Hashim. Hashim ya yi wato izuwa ga ainihin fatauci zuwa ga ainihin wannan ƙasa ta Sham. Bayan Hashim ya je wannan kasuwa, ana ta wai ainihin wato a kasuwanci, sai rashin lafiya sai ta ainihin samu Hashim, wadda a wannan rashin lafiya Sayyidina Hashim wato zai koma zuwa ga rahamar Allah. Sayyidina Hashim wannan cuta ta tsananta a gare shi, ta tsananta a gare shi. Hashim ya kira yaransa ya ce, "Ku samo min alƙalama guda biyu, sannan ku samo min takarda ta fata guda biyu." Aka ɗauko wa Hashim, aka kawo wa Hashim, aka ɗauko tawada aka kawo wa Hashim. Hashim ya ɗau alƙalami, jikinsa ya yi rauni, zuwa ainihin cuta ta cin masa. Ya rubuta wasiƙa ya ce, "Zuwa ga ɗan uwana shaƙiƙina Muɗallabi, na rubuto maka wannan saƙo, wannan wasiƙa, ina cikin halin rashin lafiya, kuma rashin lafiyar ta tsananta a gare ni. Ya Muɗallabi, ina maka wasiya da ɗana wanda Salma za ta haifa, a yanzu tana ɗauke da cikin wannan ɗa. Idan ta haife shi, ya Muɗallabi, ka ɗauko shi daga Yasariba, ka kawo shi cikin ‘'yan ‘ya'yana, ka kawo shi zuwa ga ‘yan uwana, gida na daraja, gida na ɗaukaka, gida na alfarma. Ya ku Banu Abdumanafi, ina muku wasiya tare da halifantar da Muɗallabi shaƙiƙina abban wa umma, ina yi muku wasiya na halifantar da shi a kanku. A ɗauki takalman Annabi Shisu a ba wa ɗan uwana Muɗallabi, a ɗauki kwari da baka na Annabi Ismail a ba wa Muɗallabi, a ɗauki riga ta Annabi Ibrahim a ba wa Muɗallabi, a ɗauki hatimi na Annabi Nuhu a ba wa Muɗallabi, a ɗauki tutar Nizari a ba wa Muɗallabi. Waɗannan kaya ne na annabawa wanda na gaje su, to a ba wa Muɗallabi. Ciyar da maziyarta ɗakin Ka'aba yana kan Muɗallabi, shayar da su, ba su masauki yana kan Muɗallabi. Ya rubuta wannan wasiƙa, ya rufe ta, ya ce da yaransa, "Hannunka hannun ɗan uwana Muɗallabi." Sannan ya ƙara ɗaukar alƙalami na biyu, ya ɗauki takarda ta biyu, ya rubuta wasiƙa zuwa ga matata Salma. Ya Salma, ina rubuta miki wannan wasiƙa alhalin rashin lafiya ta cimmu, na yanke tsammani da rayuwa, Zuwa ga rahamar Allah. Ya Salma, idan na rasu, a ɗauki ɗana da kika haifa a haɗa shi da shauran ‘'ya'yana waɗanda suke a Makka. Ya Salma, ina miki gaisuwa cike da ƙwarin gwiwa, cike da soyayya. Ya rufe wasiƙa, ya ce da yaransa, hannunka hannun wa matata Salma. To kuma bayan Hashim ya rubuta waɗannan wasiƙu guda biyu, kwana 2 tsakani da rubuta waɗannan wasiƙu, cutar Hashim sai ta ƙara tsananta, wacce a wannan rana Sayyidina Hashim yake wafati, yake komawa zuwa ga rahamar Allah. Rahamar Allah ta ƙara tabbata ga kakan manzon Allah Sayyidina Hashim. To bayan Hashim ya yi wafati, ainihin yaransa aka yi masa kabari a nan Sham, aka binne Sayyidina Hashim, aka taso yaransa aka dawo zuwa Yasriba. Suna zuwa ƙofar Saniyatul Wada'i, yaran Hashim suka fara kuka, suna ihu, suna kururuwa. Ana fitowa aka gansu, me ke faruwa, me ke faruwa? Salma da ta jiyo kururuwa na ainihin yaran Hashim, Salma da ta fito kanta ba ɗan kwali, ta fito a wani iri, tana me ya faru, ina habibina, ina mijina, ina sanyin idaniyata, me ya faru da ainihin ababen marmarin zuciyata, ina mijina Hashim? Suka ce, ya Salma, haƙiƙa Hashim, rahamar Allah ta tabbata a gare shi, ya yi wafati, ya koma zuwa ga Allah. Wannan ta sa Salma ta faɗi tana ainihin kuka, tana ɗimocewa, tana shiga yanayi. Salma ta ji rasuwar Hashim. To bayan Hashim ya yi wafati, ya koma zuwa ga rahamar Allah, sai ina Hashim, Allah ya ƙara jaddada rahama a gare shi. Shi yasa wato iyayen manzan Allah da kakannin manzan Allah dukansu suna rahamar Allah. Babu wani ɗaya daga iyayen annabi wanda baya cikin rahamar Allah, babu shi. Duka sun sadu da rahamar Allah, tunda iyayen annabi da kakannin annabi su ne dalilin silar zuwar manzan Allah a ainihin bashariya. Sun ɗauko ainihin hasken manzan Allah sun kawo mana shi. Shi kuma manzan Allah rahama ne, ni'ima ne a gare mu. Ta yaya wanda ya ɗauko ni'ima, ya ɗauko rahama, ya sadar da ita zuwa gare mu, kuma a ce shi baya cikin wannan ni'ima, baya cikin wannan rahama? Kai, wannan abin tunani ne, abin nazari ne, ba zai yi ba. A koma dai a sake tunani. Da haka iyayen annabi alaihi salatu wassalam masu girma ne, masu daraja ne, masu matsayi ne, masu martaba ne, masu isa da matsayi da mukami da alfarma a gurin Allah. Shi yasa a duk sanda muka ambace su sai mu ce rahamar Allah ta ƙara tabbata a gare su, don suna cikin rahamar Allah. To bayan ainihin Hashim ya yi wafati, Salma ta kasance wato cikin kewa da kaɗaici na mijinta Sayyidina Hashim. To a kwana a tashi, Salma sai ya zama da cewar ainihin wato cikinta ya girma har ya kai lokacin wato haihuwa.